Gabata wanda Allah bai ba da iko ba sakamakon rashi wanda muka yi na ainihin kane daga ainihin wanda ke jagorantar wannan forum. A ranar da za mu yi taro, Allah ya amshi rayuwar kanin shi. To sai mu ga ya kamata a daga taron dan a ba ainihin mambobi dama, shi ma a ba shi dama ya samu ainihin mai da hankali akan wannan amsar ainihin masu ta'aziyya da sauransu. To cikin yadda Allah yau gashi, kamar yadda aka za mu a yi ranar Lahadi mai zuwa, to cikin yadda Allah yau gashi mun haɗu ranar Lahadi. Muna gode ma Allah akan haka. Ranka ya kamar yadda muka shaida maka lokacin da muka sanar da kai cewa ainihin muna so ka ba mu lokaci domin ka gana da ainihin waɗannan abokanan gwagwarmaya tamu. Lokacin da muka fara wannan shirye-shirye na mu fita domin mu nemi al'umma waɗanda za su zo su kama mamu mu yi wannan hidima wadda muke yi, waɗannan su ne mutane da farko muka fara isa a gurinsu, wato wakilai ne daga kowace ƙaramar hukuma. Da farko mun yi meeting da su a various zones ɗinsu. Farko mun je Daura Zone, wanda muka gana da mutane 12 daga Daura Zone. Sannan muka zo nan Katsina, muka gana da mutane 11 daga kowace ƙaramar hukuma. Sannan muka tafi Funtuwa, muka gana da mutane 11 su ma da kowace ƙaramar hukuma wadda suka hada da ainihin Funtuwa Zone. Makasudin dai abin, kamar da muke ta magana, shine mu shiga mu zaƙulo al'umma, mu zaƙulo mutane waɗanda muke da tunani, suna tunani irin namu, tunani irin namu, ma'ana waɗanda suke da jihar Katsina a cikin zukatansu, kuma waɗanda suke son su ba da gudunmuwarsu domin taimakon jihar Katsina a kuma fidda jihar Katsina daga cikin ƙangin da take ciki. Wa'annan mutane mun zauna da su, mun kuma yi meeting da su, sun kuma ba mu tabbacin cewa za su yi ma'amala tare da kai, za su taimaka wajen samun nasarar abin da ake so a yi, ba don wani abu ba sai don yarda da suka yi da cewa tsakaninsu ga Allah sun aminta cewa kai mutum ne wanda idan aka sa shi a gaba to ba za a ji kunya ba. Kai mutum ne wanda idan aka sa shi a gaba, dukkanin abun da ake so a cimmawa na ciyar da jihar Katsina gaba da fidda ta daga cikin abin da take ciki, suna da yakinin cewa kai ne right person wanda ya kamata su sanya a gaba. Kuma sun kudurta a zukatansu cewa za su yi tafiya da kai single handedly, kai suke kallo kuma kai suke yi. A nan na imani akwai waɗansu mutane daban-daban, wasu ma ba PDP suke yi, amma kai suke kallo kuma kai suka sa mana cewa za su yi mu'amala da kai, kuma duk inda ka taka kafa, da izinin Allah suna tare da kai, kuma za su ba da gudunmuwa gwargwadon iko, gwargwadon abin da Allah ya hore masu. Akwai tsare-tsare waɗanda muka taho da su, waɗanda kuma za mu ci gaba da yin su insha Allah daga nan har zuwa tsawon lokacin za mu cimma wa'annan tsare-tsare. Makasudin wannan shine a fara haɗuwa da wakilai na ainihin ƙananan hukumomin nan. Su kan ƙananan hukumomin, kowace ƙaramar hukuma mutum uku ne: akwai mace, namiji ɗaya, namiji biyu, sai akwai mace guda ɗaya. Sannan su ma a ward ward su ma akwai wakilai. Wannan a ward ward ɗin su ma wakilansu su ma yanzu haka na tabbatar idan shugabannin zone sun tashi domin su yi bayani yadda suka gabatar da aikin su, su kuma gabatar da aikin da suka yi, dan za su ƙara bayanin yadda suka yi da yadda suka cimma wa'annan mutane da kuma yadda za mu ci gaba cikin yadda Allah har mu kai ga ƙarshen abin da muke so. Fatan abin da muke so shine tun daga matakin jiha ya zamana har polling unit muna da mutane waɗanda za su fito su kama a yi wannan tafiya cikin yardar Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga zan ba da dama ga ainihin su shugabanni na zone zone guda uku da muke da su da ainihin waɗanda suka wakilta domin su tashi ɗaya bayan ɗaya ya gabatar da mutanen da ya zo da su a ward ɗin shi, sannan kuma ya gabatar da ainihin abin da ya yi da kuma shawarin da yake ganin za a zo a dasa da kuma abin da za a ci gaba da yi a cikin yadda Allah. Saboda ƙarancin lokaci, wasu zo daga Faskari, wasu kuma gane hanya ba kyau, to sai mu dan tsagaita zaman don mu samu dama mutane su koma ba tare da lokaci, ba tare da an shiga cikin duhu ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.